Masu sauraro, Abubakar Buba ke muku barka da warhaka ga takaitattun labarun duniya da kuma wasanni. Wata kotun majistiri da ke Yola, fadar gwamnatin jihar Adamawa, ta tasa ƙeyar Dr. Emmanuel Musa, wani ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa, da wasu mutum uku zuwa gidan yari sakamakon zarginsu da hannu a kisan Thomas Godwin Zamfara. Wani matashi ya kashe mahaifinsa a ƙauyen Uzum da ke ƙaramar hukumar Giyaɗe a jihar Bauchi bayan wata gardama da ta kaure tsakanin su. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ce gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na ci gaba da ɗaukar matakan da suka dace don magance manyan ƙalubalen tsaro da ta gada daga gwamnatoci da suka shuɗe. Tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma jigo a jam'iyyar PDP ya bayyana shirinsa na goyon bayan Mr. Peter Obi a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2027 matuƙar ya zama ɗan takarar da gamayyar jam'iyyun adawa za ta tsayar. Shugaban jam'iyyar ADC na jihar Zamfara, Kabiru Garba, ya buƙaci gwamnan jihar Dauda Lawal da ya fice daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyarsu ta ADC. Sojojin Ukraine sun kama wani ɗan Najeriya, Kahindi, wanda ake zarginsa da shiga rundunar sojin Rasha a yaƙin da ake yi tsakaninta da Ukraine. Dakarun Isra'ila sun ci gaba da kai hare-hare a sassan zirin Gaza, musamman a birnin Khan Yunis da ke kudancin yankin, inda suka umarci mazauna yankin da su gaggauta ficewa. Gwamnatin Japan ta ce za ta fitar da shinkafa mai yawa daga rumbunan ajiyarta domin magance ƙarancin abinci da ake fuskanta a cikin ƙasar, wanda ya haddasa tashin farashin kayan abinci, musamman shinkafa. A fagen wasanni kuma, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya naɗa kyaftin ɗin Super Eagles Ahmad Musa a matsayin sabon shugaban gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. Ƙungiyar Tottenham na daga cikin ƙungiyoyin da ke nuna sha'awar sayen ɗan wasan baya na Girona, Koni de Winter, mai shekaru 23. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona na shirin sake tunkarar ɗan wasan gaba na Liverpool Luis Diaz, mai shekaru 28, a matsayin wata hanya ta ƙarfafa tawagarta kafin sabon kaka. Iya abun da ya sauwaka kenan a cikin takaitattun labarun duniya da kuma wasanni daga nan jaridar Gaskiya. Sunana Abubakar Buba ke muku fatan alkhairi.